وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Yau muna 1 ga watan Muharram, shekara na 1448 bayan hijira, wanda ya daidai da 16 ga watan 6, shekara na 2026 miladiya. Wannan shine darasinmu na uku a cikin littafin Fafirru ila Allah. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamanka, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, muna roƙonka aminci a ƙasarmu. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalisin, ya Allah, ka haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Alhamdulillah, yau kamar yadda muka ji 1 ga wata, ko ga watan 1. Yanzu mun shiga sabuwar shekara. Shekaran baya ta ƙare, ta wuce da duk abin da ke cikinta. Da a lissafi muna cewa 1447, ta yau mun koma da 8. To lallai cikin shuɗewan yini, cikin caccanzawa na dare da rana da wucewar lokuta, da kwai aya da abun lura mai girma. Domin wannan shekaran da ta wuce, to ta tafi ne da wani ɓangaren mu. An ɗaukan mana dama kowa abin da zai yi a duniya. Kowa an ɗaukan mai abin da zai yi a duniya, shekarun shi. To shekaran da ta wuce ta tafi ne da wani ɓangaren. Ba ma namu kaɗai ba, na duniyan gaba ɗaya, tunda ita ma duniyan tana da lokaci. To shi yasa duk sanda lokaci yake wucewa ya kamata mutum ya ji tsoro, ba farin ciki zai yi ba. Yayin mutum ta yaya zai yi farin ciki da yana ƙara kusa da kabari, yana ƙara kusa da ajalinsa, kuma gashi bai riƙe guziri ba, ba wani aiki da muka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu. Haka ina kira zuwa ga kaina farko, kuma ina kira zuwa gare mu baki ɗaya da mu yi ƙoƙari mu yi duk yanda za mu yi mu ga cewa muna binciken kawunan shekaran da ta wuce, me da me na yi aikin alkhairi, in roƙi Allah ya amsa mu kuma in gode masa shi ya datar da ni. Akasin haka kuma in roƙi Allah ya yafe mun, ya kare ni, ya kare ni daga sharrinsa. Sannan wannan sabuwar shekaran da za a shiga, to ne ƙoƙari na ga cewa na buɗe ta da alkhairi. Na yi ƙoƙari na ga cewa na buɗe wannan sabuwar shekaran da alkhairi.
Ana so mutum ya buɗe sabuwar shekaran shi da alkhairi, ya kulle ta da alkhairi. In buɗe da alkhairi a Muharram, in kulle da alkhairi. Kuma wannan watan da muka shiga, watan Muharram, ta daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi darajan azumi bayan azumin Ramadan shine azumi a watan Muharram. Mafi darajan azumi bayan Ramadan shine azumi a wannan watan da muke shi na Muharram. A cikinta da akwai azumin Ashura ko 10 ga wata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa yana kankare zunubin shekara ɗaya. Kuma an so mutum ya azumci rana ɗaya kafin 10 ga wata ko bayan 10 ga wata. Sai mutum ya azumci 9 da 10 ko kuma 10 da 11, kamar yadda yake sananne a wurin. Muna roƙon Allah da sunayen shi tsarkaka. Ya Allah, ka sanya wannan shekaran ta zamo shekara ce ta buɗi da nasara da ɗaukaka a gare mu da musulunci baki ɗaya. Ya Allah, ka sanya wannan shekara ta zamo shekara ce ta buɗi da nasara da ɗaukaka a gare mu da musulunci baki ɗaya. Ya Allah, ka taimake mu wurin magance duk wasu matsaloli da muke fama da su a wannan ƙasa. Ya Allah, ka taimake mu, kada ka bar mu da wayan kawunanmu, ka riske mu, ka riski lamarinmu ya rabbal alamin. Allah ka datar da mu. To za mu tashi al-muqaddima. Malam ya ce innal hamdalillah, lallai dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafaransa, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kuma muna neman tsari da Allah, ana muna neman tsarin Allah min shururi anfusina, daga sharrorin kawunan, wa min sayyi'ati a'malina, da kuma daga munanan ayyukan. Muna neman tsarin Allah daga sharrorin rayukan. Rayukanmu suna ɗauke da sharri ko? To muna neman tsarin Allah daga sharrorin rayukan, san rai da karkata zuwa ga saɓon Allah da sake-sake mara kyau. To muna neman tsarin Allah daga sharrorin rayukan. Wa min sayyi'ati a'malina, da kuma daga munanan ayyukan. Man yahdihillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shiryatar babu mai batar da shi. Allah ka shiryatar da. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya batar, fala hadiya la, babu mai shiryatar da shi. Haka in mun tashi neman shiriya sai mu nema wurin Allah. Allah ya ce dukkanin ku batattu ne sai wanda na shiryar. Ku nemi shiriya daga gurina sai in shiryatar da ku. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Kuma ina shaidawa lallai babu an bauta bisanta da gaskiya sai Allah. Shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma manzansa ne. Wannan kalman tauhidi kenan ko? Ina shaidawa lallai babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Allah shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Shi kadai yake. Kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma manzansa. Da haka haƙƙin bauta Na Allah ne shi kaɗai. Haƙƙin bi da koyi na annabi ne shi kaɗai. Ta hanyar annabi ne kaɗai za mu bauta wa Allah. Bauta ita kuma haƙƙin Allah ne shi kaɗai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, kuma manzansa ne, kuma ɗan lelansa ne, ko khalil ɗinsa ne. Khalil ɗinsa ne. Amma mutum ba zai bauta masa ba. Shi annabi koyi ake da shi, bin shi ake, me yayi sai kai. Shi ɗan saƙon Allah ne zuwa ga bayi. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya waɗanda suka yi imani, Allah ka sanya mu cikin su. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyayi Allah. Haqqa tuqatihi, mafi gaskiyancin tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kuma kada kuskura ku mutu face sai kuna musulmai masu miƙa wuya da sallama wa Allah. Allah ya kira zuwa ga wanda suka yi imani. Sai Allah ce ittaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah mafi cancantan jin tsoronsa, mafi gaskiyan jin tsoronsa. Ma'ana kowa ya kai ƙololuwa, ya kai makura wurin jin tsoron Allah. Ma'anan jin tsoron Allah shine bawa ya sanya shamaki ko ya riƙi shamaki ko tsakanin shi da azaban Allah, tsakanin shi da shiga wuta ta hanyar aiwatar da umarni da nisantar abin da aka hana shi. Wannan shine ma'anar tsoron Allah. Sannan kada ku kuskura ku mutu face sai kuna musulmai, domin aljanna haramtatta ce ga wata rai in ba ran musulmi ba. Musulmi ne kaɗai zai shiga aljanna, wanda ba musulmi ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa duk annabawan Allah ko sun yi kira ne zuwa ga musulunci, zuwa ga bautan Allah shi kaɗai. Babu wani annabi da ya yi kira zuwa ga wani addini ko bautan wani wanda ba Allah. Shi yasa duk annabawa musulmai, duk annabawa musulmai. Babu wani addini sunan shi Yahudanci ko sunan shi kaza. Gaba ɗaya addini, inna ad-dina inda Allahi Islam. Allah ce am kuntum shuhada'a ko idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Sai suka ce qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan. Sai suka ce wa nahnu lahu muslimun. Haka dai annabawan Allah musulmai ne. Sai Allah ce wala tamutunna illa antum muslimun. Ya Allah, kada ka amshi rayukan mu face sai muna musulmai. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ya waɗanda kuka yi, ya ku mutane, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoro mazaje da yawa, wa nisa'a da mata da yawa, minhuma daga gare su, daga annabi wanda ya halice ku daga rai guda ɗaya, ita ce ran annabi Adam. Wani mai amsanta sai musulmi, musulmi ne kaɗai mai amsanta. Kuma wannan tambayar ta duk wani philosophy, duk wani wannan tafi ƙarfin kowa. Akan wannan tambayar ne da yawan al'umma suka shiga daji. In ka ji abin da wasu ke faɗi, to sai ka kusa wannan so da mamaki, sai ka ƙara gode wa Allah akan ni'imar musulunci. Inda za su ce asalin mutum daga biri ne, wasu ce asalin mutum daga kaza ne, Asalin mutum, kai ta jin surutai kala-kala. Gashi nan iri-iri, wanda babu wani hujja, babu wani dalili, kawai soki burutsu. Amma da ka zo kan musulmi, to zai baka amsa cikakkiya ko har da ƙari kan asalin ɗan adam da wanda ya halicce shi, da abin da aka halicce shi da shi, da abin da ya faru, da yanda aka yi, da yanda aka yi, duka zaka samu amsa gamsassa. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halicci matarsa daga wannan ran. Kamar yadda muka sani, an halicci Hawwa daga ran Annabi Adam. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya yada mazaje da yawa da mata da yawa daga Annabi Adam da Hawwa. Yanzu al'umman duniya ana maganan biliyan ne, biliyan 8 da wani abu. Adadin ba kaɗan ba. Biliyan 8 da wani abu. To duka asalinsu daga Annabi Adam ne da Hawwa. Sun cika duniya. Allah ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi, kuke magiya ko? Kuke roƙon junanku da shi, dan Allah ka bani, dan Allah ka yi min kaza, dan Allah ka daina, dan Allah ka raka ni. Shi tasaaluna bihi, wanda kuke magiya da shi, kuke roƙon junanku da shi. Wal arham, hakan nan ku ji tsoron yanke zumunci. Kada ku yanke zumunci. Domin yanke zumunci ba ƙaramin laifi ba ne. Yanke zumunci laifi ne babba daga cikin manyan laifuka. Inna Allah kana alaikum raqiba. Lallai Allah ya kasance raqib a gare ku. Ma'anar raqib shine mai lura, mai sa ido, mai lissafi, wanda ya san duk abin da mutum yake aikata, shine ma'anar raqib. Ma'anar raqib shine mai lura, mai sa ido, mai lissafi na abu, mai ƙididdige shi. To Allah ya kasance mai lura ne a gare mu, mai sa ido ne a gare mu, mai lissafi ne a gare mu. Ba wani abu da mutum zai yi ya ɗauka cewa ya tafi. Ana nan an tsare, an rubuta, an ajiye. An ajiye, za a zo mutum da littafi ya ga abin da ya aikata. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Wa qulu qawlan sadida, kuma ku faɗi kalma wacce take daidaitacciya, kalma ta daidai, sadida, daidaitacciyan kalma. Ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuslih lakum a'malakum. Allah zai gyara muku, ya kyautata muku ayyukanku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu, duk wanda yake yi wa Allah da manzansa ta'a, to faqad faza fawzan azima. To hakika ya samu rabauta, rabauta mai girma. Allah ka sanya mu cikin su. Amma ba'du, bayan haka, fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Lalle mafi gaskiyan zance, asdaqal hadith, zance mafi gaskiya shine kitabullah, littafin Allah. In dai kana neman zance mafi gaskiya, to ka samu Qur'ani. Duk abin da ke cikin sa ɗugon shakka babu a ciki. Daga shi sa Qur'ani shine alƙali ko? Qur'ani shine mai hukunci. Da an ce abu kaza a Qur'ani ne, an gama. An gama. An gama. Ma'aziratan. Ma'aziratan. Akwai matsalan shabaka yau.
Allahu musta'an. Sauti na ya dawo? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamil. Da an ce kissa kaza a Qur'ani take, an gama. An gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Nabi ce mafi gaskiyan zance shine littafin Allah. Shi sa musulmi mumini da an dangane zuwa ga Qur'ani an gama, shikenan kawai. Shikenan. Ba wani abu da yake nema kuma sama da shi. Labari ne, kissa ne, hukunci ne, alƙalanci ne, an gama. Daga cikin alaman gane mumini ko mumina shine da an ce a Qur'ani ne shikenan. Da an ce a Qur'ani ne shikenan an gama. Babu barin yi tunani, babu ina gani, babu to ai to ai, babu. Annabi ya ce wa khairal hadai hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin shiriya shine shiriyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai muna neman mafi alkhairi, shiriya mafi alkhairi, to shine shiriyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wata shiriya wacce tafi shiriyan Annabi alkhairi. Shi sa daga cikin ridda da malamai suke irgawa, suna sha daga cikin ridda da kai mutum ya kudirce cewa da kai wani addini wanda ya fi addinin Annabi kammala, ko da kai wata shiriya wacce tafi kyawu ko tafi kammala daga shiriyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kudirce haka ko bai faɗi ba, ya gani da ko wata shiriya da ko wasu hanyoyi da suka fi hanyoyin musulunci, da suka fi abin da Annabi ya zo da shi, wannan ya fita daga musulunci. Shi yasa wannan gaban tana da hatsari. Wannan gaban tana da hatsarin gaske. Tana da hatsari, barakallahu fikum, tana da girma. Mutum dole ya san cewa musulunci shine ƙarshe. Babu wata doka, babu wata shari'a da take daidai da musulunci ballantana ta wuce shi. Mu riƙe wannan da kyau. Da wanda ke ganin cewa da ko wani tsari, da ko wata doka wacce take daidai da tsarin Allah, tsarin Qur'ani, tsarin musulunci, wanda ya fita daga musulunci. Hakan nan wanda yake ɗauka cewa da kwai dokan da ta fi ta musulunci kyau, shi ne tafi shiryan Annabi, shi ma fita daga musulunci. Hakan nan wanda yake ganin da kwai halarci, ko ne na Allah ko ne na kaza, shi ma fita daga musulunci. Abu nawa kenan? Bari in gani abu nawa. Aina antum? Abu nawa muka lissafa? Abu uku. Na farko, magana yankewa ko? La hawla wala quwwata illa billah. Allahu musta'an. Allah yau shabakan ba ta da kyau matuƙa. Allahu musta'an. Yan sautin ya dawo? Abu uku. Abu na farko, wanda ya ɗauka cewa da kwai wata doka ko wani tsari ko wani kundi wanda ya fi wanda Annabi ya zo da shi, wanda ya fi ƙur'ani, me hukuncin wannan? Me hukuncin shi? Ya fita daga musulunci. Kan masu ganin cewa constitution ko makamancin haka na ƙasa ya fi ƙur'ani, ya fi shari'ar musulunci, ya fi kaza, ya fi abin da Annabi ya zo da shi, wannan kai tsaye ya fita daga musulunci. Ɗaya kenan. Na biyu, wanda yake rayawa cewa da wani hukunci wanda yake daidai da na musulunci, daidai da na Ƙur'ani, Daidai yake, daidai yake da Qur'ani, daidai yake da shiriyan Annabi, daidai yake da abin da Annabi ya zo da shi. Me hukuncin wannan? Mai ganin cewa da kai hukuncin da yake daidai da na Annabi, daidai da Qur'ani, me hukuncin shi? Shi ma fita daga musulunci, ridda ne. To sai na uku, wanda yake ganin halarci, ana da zaɓi, ko ai wancan ko ai wannan, ko ba matsala. Haka da wanda ya yi amfani da constitution, da wanda ya yi amfani da Qur'ani, duk ɗaya ne. Da wanda ya je kotun musulunci, da wanda ya je kotun kafirci, kotun guru, duk ɗaya ne. Shi ma na fita daga musulunci. Da haka abu nawa kenan? Uku. Wanda yake ganin fi ɗaya, wanda yake ganin daidaituwa biyu, wanda yake ganin zaɓi. Wanda yake ganin zaɓi.
To wannan ya nuna mana ma ƙarara ai.
Na'am.
Zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi Tsakanin wani Bayahudi da wani munafiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Qissa mashhuriya da Umar radiyallahu an. Qissa mashhuriya. Haka musulmi bai da wani kundi, ko bai da wani constitution, bai da wani tsari sama da tsarin musulunci, sama da Qur'ani. Bai da wani tsari sama da Qur'ani, tsarin musulunci, shari'ar Annabi. Ba wani abu wanda yake daidai da shi ko wanda ya fi shi. Babu wani zaɓi, kawai Qur'ani, kawai shari'a ne. To amma duk wani musulmi dole ne, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne ya sani cewa shari'a ita ce kawai mafita. Ko? Kuma duk sanda Allah ya bashi dama da iko, abin farko da zai fara zartarwa shine shari'ar musulunci, kira zuwa ga hukunci da Qur'ani. Kuma a wannan lokacin da muke ciki muna cin haye na rauni, an danne mu, ba yanda za mu da sauransu. Babu ne na bayan da za a yi. Mun shiga wannan siyasan ne, demokuraɗiyya ne, saboda bayan da za mu yi. Amma najasa ce, datti ce, bola ce, kafirci ce. Tamam, mun shiga ne ba da halarta ta ba, zuciyarmu na ƙinta. Da zaran yau na samu dama da iko, to shari'ar musulunci zan fara sawa. Amma bayan da zamu yanzu, shi yasa muka shiga siyasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi gaskiyan zance shine Qur'ani, mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu rauni ya kama mu, har mutum tsoro yake ji da jin kunya da nauyin cewa wai ai shari'a. Haka ne ko baka bane? Dan Allah, haka ne ko baka bane? Yanzu rauni ya kama mutum, tsoro yake ji, kunya yake ji, ya ce ayi shari'ar musulunci. To me abun kunya a ciki?
Kuma ga masu fata a yi sai za su ji musu fitina.
Subhanallah. Me abun kunya, me abun tsoro? Ko mutum ya ga masu kira zuwa ga ai shari'ar musulunci sai ya jefe su da 'yan ta'adda ko masu neman fitina? La. Musulmi bai da wani tsari na hukunci in ba Qur'ani ba, in ba musulunci. Kama na cin hali ne na rauni, hali na darura, ba yanda za a yi ko? To sai aka shiga da niyyan gyara. Shi yasa dole mutum ya shiga da niyyan gyara. Yanzu a wannan lokacin namu muna ƙarfafan duk wani wanda ya cancanta da ya fito takara. Dan Allah, dan Allah, muna ji? A wannan lokacin na muna ƙarfafan duk wani wanda ya cancanta, inda ya san yana da cancanta, to ya fito takara. Kowaye.
Ko al'umma sa shi ya fito.
In ya san yana cancanta, zai iya, yana da dakewa, yana da jarumta, yana da ilimi, Yana da sanin hanyoyi, to ya fito. Kai ma bai fito ba, in al'umma suka gano ya cancanta, su zaƙulo shi. Domin ba wata hanya da za mu kau da wannan barna sai mun shiga cikinta da ƙarfi. Ko ba ka ba ne? Sai an sami 'yan muƙawama, 'yan gwagwarmaya. Ba wani hanya da za a bi. Abin ba wai mu je masallaci ba ne mai ta kunuti, ko shine?
Ba wani kunya shi.
Tambaya.
Mutuwa.
Mu je masallaci mai ta kunuti, a ɗaga hannu, Allahumma dammir, Allahumma kaza. Ba mu riko da sababi ba.
Sai da aiki.
Ba mu riko da sababi ba. Wannan kaman suka ne cikin hikiman Allah. Dole sai an yi riko da sababi. Kawai wani abu ne wanda za a iya cewa in kai ba za ka iya ba, ka ba da wuri, ko da kai masu iyawa, wanda zai iya kuma a ƙarfafe shi. Duk wani mutumin ƙwarai da ya fito, to a tallata shi, a ƙarfafe shi, a haɗa mai kuɗi, a yi masa addu'a. Ina mamakin masu sukan mutanen ƙwarai idan sun shigo zaɓe, kuma su ne masu kukan ana cikin matsala. Amma ko mutanen ƙwarai wanda kowa ya tabbatar ko 8 cikin 10 ana zata musu alkhairi. Ba a rasa mutum da kuskure ɗaya ko biyu. Duk wani kuskure da za a soke shi wannan da shi, to wancan ɗayan shi kuma yana da ninkin ba ninkin shi, bai zai ma irgu ba. Da haka lallai wannan saƙo ne, duk wani wanda ya cancanta, ya san ya cancanta, to ya shigo wannan zaɓen, a taya shi da addu'a. Muna fata Allah ya ceci ƙasa da al'umma da shi. Kuma a shiga da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, 20 ba. A yi zagayen farko, wasu su samu, wasu su faɗi, ko a ƙara yin na biyu, wasu su ƙara ɗanewa, a ƙara yin na uku, kan a ce me, to mafi yawa sun mamaye gurin. Dan Allah, haka ne ko ba ka bane? Mafi yawa sun mamaye gurin, mafi yawa sun mamaye gurin mutanen ƙwarai. Kama dole sai da muƙawama, dole ne sai an yi fito na fito da barna ake iya kaudata. Haka muna roƙon Allah, duk wani mutum mai niyyan gyara, duk wani mutumin ƙwarai da ya fito, ya Allah ka taimake shi, ya Allah ka ba shi nasara, ya Allah ka taimake shi, ka ba shi nasara. Duk wani mugu da ba mutumin ƙwarai bane, ya Allah ka karya shi, Allah ka ruguza shi, Allah kada ka ba shi nasara. Allah kada ka ba shi nasara. Muna cikin wani lokaci, wani yanayi wanda ake juya abubuwa, ake malkwaɗa su. Yanzu a 'yan kwanakin nan akwai wata fitina da ta taso. Fitina a ce an samu suna zuwa daji, ko sun kuma daji su bidiyo su ce ana zaune lafiya, ba wani matsala. Duk matsalar tsaro da ake faɗi kawai rurutawa ne da tsoratar da mutane. Mun je dajin, mun haɗu da mutane, mun yi fira da su, sun ce an samu aminci, an samu kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shufu, an samu gungun wasu sun je majalisa sun ba da shaidan cewa ana zaune lafiya, demokuraɗiyya ta yi, ana ɗiban roman demokuraɗiyya. Duk wannan abin da ake faɗi kawai rurutawa ne da wannan cikin mutanenmu, addininmu, Masu magana da yarenmu da harshen.
Karnuka.
To wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sharral umuri muhdathatuha, annabi ya ce mafi sharrin al'amura su ne kirkirarrun su, Abubuwan da ake kirkira sai mafi sharrin al'amura. Mafi sharrin al'amura su ne muhdathatuha, abin da aka kirkira. Wa kullu muhdathatin bid'ah, duk wani ƙirƙiran abu sunan shi bid'a. Wa kullu muhdathatin bid'ah, duk wani ƙirƙiran abu bid'a ne. Ƙirƙiran abu bid'a ne. Bid'a ita ce duk wani abu wanda aka ƙirƙira a addini. Makalla, don abu wanda aka ƙirƙira a addini, ma'ana ba a duniya ba, a addini. Kun ga an cire ababe na duniya, na morewa, na jin daɗin rayuwa. Wani abu da aka ƙirƙira a addini ba a duniya ba. Sa'anan da nufin bautawa Allah, da neman kusanci zuwa ga Allah. Nan gurin an cire wasa'il da sauransu, abin da ake kira addini da nufin kusanci da bautawa Allah da shi. Wa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata shi. Wa kullu dalalatin fi nar, duk wata bata tana wuta, duk wata bata tana cikin wuta. Allah ka tsare mu. To za mu dakata a nan. Yau dai muna da matsalan shabaka sosai. Shabakan mu subhanallah sayyi'a lil ghaya, sayyi'a jiddan. Allahu musta'an. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yafe mana. Barakallahu fikum. Malam ya kawo mana wasu addu'o'i masu yawa a Ƙur'ani, kusan addu'o'in Ƙur'ani duka ko mafi yawansu. Malam ya kawo mana su, addu'o'in annabawa. Ta za mu samu majalisi ɗaya duka sai mu karanta su domin mu rinƙa yi. Jazakumullahu khairal jaza. Barakallahu fikum. Amin ya rab, amin ya rab. To za mu duba Bulughul Marami. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Shi da karatunmu cikin Bulughul Marami na Al-Hafiz Ibn Hajar. Za mu tashi, muna cikin kitabu tahara har yanzu. Kitabu at-tahara. Muna cikin kitabu at-tahara. Babu adabi qada'il haja. Za mu tashi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga Abi Hurairah Allah ya kare yarda a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, istanzihu min al-bawl. Annabi ya ce ku tsarkaka daga fitsari, ku nemi tsarkaka daga fitsari. Shi ma'ana istanzihu min al-bawl, ku nemi tsarkaka daga fitsari, ku nemi tsarkaka da hanyar nisantan fitsari, shi ma'ana istanzihu min al-bawl. Fa inna 'ammata 'adhabil qabri minhu, domin mafi yawan azaban kabari daga fitsari ne. Hadisi mai girma. Shin kin taba jin wannan hadisin? Shin ka taba ji? Shin mun taba ji? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istanzihu min al-bawl, ku nemi tsarkaka daga fitsari, ku nemi tsarkaka daga fitsari, ko ku nemi tsarkaka ta hanyar nisata daga fitsari. Fa inna 'ammata 'adhabil qabri minhu, domin mafi yawan azaban kabari daga fitsari ne. Rawahu ad-Daraqutni. Walil Hakim aktharu 'adhabil qabri min al-bawl, aktharu Azabil qabri min al-bawl, walil Hakim aktharu azabil qabri min al-bawl. Mafi yawan azaban kabari daga fitsari ne. Wa huwa sahihul isnad. Wannan hadisin sahihul isnad ne. Wannan hadisin suna da shahid cikin sahihaini. Hadisin Abdullahi dan Abbas ko? Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu kaburbura guda biyu. Mar Annabi sallallahu alaihi wasallam bi qabrayn. Annabi ya wuce kaburbura guda biyu. Sai Annabi ya ce innahuma la yu'azzaban. Ana mai in shi azaba. Annabi ya wuce kabari biyu. Annabi ya ce ana mai mutanen shi azaba. Sai Annabi ya ce wa ma yu'azzabani fi kabir. Ba kan babban laifi a wurin mutane ake musu azaba ba. Laifi ne babba a wurin Allah, amma a wurin mutane ƙarami ne. Annabi sai ya ce ɗayan su baya tsarkaka daga fitsari. Baya tsarkaka daga fitsari. La yastabri'u min al-bawl. Baya tsarkaka. Baya tsare jikin shi daga fitsari. In zai yi fitsari baya gama fitsarin yake yin tsarki. In zai yi fitsari, fitsari na fallasa, baya tsaftace jikin shi. Mace mai shayarwa ba ta tsaftace jikinta daga fitsarin ɗanta da yarinyanta, ba ruwanta, kamar yadda wasu mata ke yi. Ɗayansu ba tsarkaka daga fitsari. Wal akhar, ɗayan fa yamshi bin namima, yana yawo da annamimanci. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsarkaka, ku nemi tsarkaka daga fitsari. Istanzihu min al-bawl, ku nemi tsarkaka daga fitsari, ko ku nemi tsarkaka ta hanyar nesa da kanku daga fitsari. Istanzihu min al-bawl, a larabci akan ce yuqalu nazaha yanzuhu nazhan, ay ba'ada nafsahu wa nahaha, ya nesar da kanshi, ya matsar da ita, anil qabih, daga mummunan abu. Me ma'anan wannan? Utlubun nazahata, ku nemi tsarkaka, bibti'adikum anil bawl, ta hanyar nisatan fitsari. Fannazahatu hiya al-bu'du amma yustakrah. Ma'anan nazaha shine nisanta abin da ake kyamata. Ammatu azabil qabri minhu, mafi yawan azaban kabari daga fitsari ne. Amma mu'annath ne na'am, ay aktharu azabil qabri sababuhu adamu tanazzuhi min al-bawl. Mafi yawan azaban kabari dalilin shi shine rashin tsarkaka daga fitsari. Kamar yadda ya zo aktharu azabil qabri minhu, mafi yawan azaban kabari daga gare shi. Laka wannan hadisin za mu gane kwaɗayi kan tsarkaka da nisanta daga fitsari, kada ya taɓa jikin mutum ko tufafinsa, mutum ya iya yin shi. Kuma za mu gane asali shine mutum ya yi sauri ya wanke, ya tsarkaka bayan samuwan najasa, da kada najasan ta cigaba da zama tare da shi. Amma idan lokacin sallah yayi, wajibi ne mutum ba kakkautawa, ya sauri ya tsaftace najasa. Za mu gane lallai fitsari najasa ne. Idan ya taɓa jiki ko tufa ko wuri, yana mai da shi najasa. Da haka ba za a yi sallah a wannan gurin ba, domin tsarkaka da najasa yana ɗaya daga cikin sharuɗa na tsarki, sharuɗa na sallah. Za mu gane lallai mafi yawan azaban kabari daga rashin kiyaya ne da tsare kai daga fitsari, kamar yadda ya zo a hadisi. Sannan za mu gane tabbatar da azaban kabari. A kabari da kwai ni'ima, a kabari da kwai azaba, kuma azaban kabari gaskiya ce. Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim daga Aisha, ta ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan azaban kabari, Annabi ya ce azabul qabri haqqun, azaban kabari gaskiya ne. Aka kashe din mutum ya je ya shiga cikin 'yan falsafa, ya shiga cikinsu, ya ringa gabatar da hankali akan nassi, ya ce ya zai a ce ana azaba a kabari, ya zai a mutum azaba a kabari, ya za mu buɗe ba za mu ga ana azaban ba, ba ihu, ba kaza, ba kaza.
Hadithai sun yi nuni akan da kwai azaba a kabari, ayoyin Qur'ani sun yi nuni. To me ya saura? Mazhaba na Ahlus sunna shine azaban kabari ana yin ta ne gare da gangan jiki. Sheikhul Islam ya ce al'azab wan na'imu ala an-nafsi wal badani jami'an. Azaba da ni'ima gare ne da gangan jiki gaba ɗaya, bittifaqi ahli sunnati wal jama'a. Zamu gane tabbatar da sakamako a lahira ko? Kuma kabari mataki ne daga cikin matakai na lahira. Kamar yadda ya zo alqabru awwalu manazilil akhirah. Kabari shine masaukin farko na lahira. Masauki na farko na lahira shine kabari. Duk wanda ya shiga kabari kiyama shi ta tsaya. Faman mata qamat qiyamatu. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan shekara 100 ya kalli sahabbai ya ce kowa kiyamar shi za ta tsaya. Ma'ana zai mutu shi kabari, da ka shiga kabari kiyaman ka ta fara. Da haka kabari in ma ya zamo dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko ya zamo ko zazzabe da rami daga cikin ramukan wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. To ina ga lura da matsayin shabaka da muke da shi, zamu dakata a wannan hadisin guda ɗaya, dan shabakan ba ta da kyau sosai, tana fitar da mu, haka ne? To za mu dakata ana, sai mu ɗau wannan hadisin guda ɗaya. Annabi ya ce istanzihu min al-bawl, ku nemi tsarkaka daga fitsari. Ku nemi tsarkaka ta hanyar nesatar da kanku daga fitsari. Annabi ya ce fa inna ammata azabil qabri min, domin mafi yawan azaban kabari daga fitsari ne. A hadithin Hakim aktharu azabil qabri min al-bawl, mafi yawan azaban kabari daga fitsari ne. Haka lallai wannan akwai abun lura sosai. Wajibi ne a matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulma, to ki ga yadda zaki ki nemi tsarkaka daga fitsari, ki nesa da kanki daga fitsari, ka nesa da kanka daga fitsari. Ta hanyar mutum ya jira ya yi istifragh, ko ya jira ya gama gaba ɗaya, ya gama fitar da fitsarin, daga nan sai ya tsarki. Mutum ya jira ya gama fitar da fitsari gaba ɗaya, daga nan sai ya tsarki. Tamam, daga nan ya tsarki. Ta hanyar mutum kada ya samu guri mai tauri ya zai na yin fitsari yana dawowa jikin shi, kamar da wasu ke yi. Ta hanyar mata su kula su kiyaye wurin shayarwa. Mace tana shayarwa galibi takan yi sakaci da irin fitsarin yaro. Ya yi fitsari a shimfiɗa, yarinya sun kwanta tare ko makamancin haka, ta goya ta, sai ta yi sakaci. Annabi ya ce ku tsarkaka daga fitsari. Domin mafi yawan azaban kabari daga gare shi, mafi yawan azaban kabari daga fitsari ne. Da wasu ne da ke jawo ayi azaba a kabari, amma mafi yawa annabi ya ce shine fitsari. Allah ka datar da za mu dakata a nan. Akwai tambaya guda ɗaya. Ga tana: assalamu alaikum warahmatullah malam, Allah ya saka da gidan aljanna, amin. Ina sauraron karatunka a yanzu. Malam, me matsayin taya juna murnan shiga sabuwar shekarar musulunci? Na san abin da zai faru kenan yau a cikin musulmai. Mutum musulmi, barakallahu fikum, da kai abin da ake nema a gare shi a daidai irin wannan lokaci. Abin da ake nema ga mutum, barakallahu fikum, shine Ya riƙe guzuri, ya riƙe guzuri, ya ƙulla ɗamara, ya ma kanshi hisabi, ya roƙi Allah wannan shekaran ya sa ta zamo shekara na nasara, na ɗaukaka, na izza ga musulunci da musulmai. Ya yi nadama akan sakacin da ya yi a shekaran baya. Ya yi nadama, ya yi ma kanshi hisabi. Ɗan kasuwa mai wayau daga cikinmu shi ne wanda duk ƙarshen shekara, ko wasu ma masa kaiwa shekara, duk ƙarshen shekara yake zama lissafi. Haka ne yake zama lissafi, ya yi lissafin riban da aka samu, ya yi lissafi ga 'yan shagonsa, ya duba ya ga ina ne gurare na riba, ina ne kuma guraren da aka yi salbiyat, a gyara. To wanda yake kasuwanci tare da Allah shi yafi bukatan wannan, shi yafi bukatan wannan. Duk canjawan shekara da wannan rayuwanmu ne, lokacinmu ne. Yanzu dukkanin mun ƙara kusa ne zuwa ga kabari. Haka wannan shine babban abu da ake nema mutum yayi a waɗannan kwanakin, a waɗannan lokacin. Mutum ya riƙe guzuri daga ayyukan alkhairi, ya yawaita daga ayyukan alkhairi. Watan Muharram mutum ya yi azumi a ciki. Annabi ya ce mafificin azumi bayan azumin farilla shine azumin Ramadan, azumi a watan Muharram. Ya buɗe Muharram da aikin lada, ya kulle shekara da aikin lada, kamar yadda Ibn Rajab ya bayani. Haka magabata suke. Mutum ya buɗe sabon shekara da aikin lada, kada ya buɗe da zunubi. Yanzu wasu za su buɗe wannan shekaran da zunubi da saɓon Allah. Ya kulle da aikin lada, kada ya kulle da zunubi. Kada mutum ya kulle da zunubi. Ana so mutum ya buɗe rayuwar shi da alkhairi, ya kulle ta da alkhairi. Dangane da abin da ya shafi taya juna murnar shiga sabuwar shekara, wannan bai tabbata ba. Bai tabbata ba. Taya juna murnar shiga sabuwar shekara bai tabbata ba. A rinka taya juna murna, ana tura saƙonni, ana kaza, ana kaza. Allahumma illa sai dai ta fuskan addu'a. Taya juna murna ta fuskan addu'a. Ya Allah, muna roƙonka alkhairin da ke cikin wannan shekaran. Ya Allah, muna neman tsarinka daga sharrin da ke ciki. Ya Allah, ka sa wannan shekaran ta zama shekara na nasara da ɗaukaka da izza. Amma tsuran taya juna murna, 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 murna. To me abin murna a ciki? Murna kan na kusa mutuwa, ajali na ya ƙara matsowa, na kusa shiga kabari. Abin da ya kamata mutum ya samu damuwa, ya yi kuka, ya ƙara shekaru amma aikin shi ya yi kaɗan, ya ƙara shekaru guzurin shi babu yawa. Tamam? Da sauransu. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa barakallahu fikum wa jazakum Allahu khairal jaza. Naktafi bi hadha al-qadr. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا وتقبل أعمالنا. اللهم احفظنا وتقبل أعمالنا. اللهم احفظنا وتقبل أعمالنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله. آمين يا رب. آمين يا رب العالمين. أجمعين أجمعين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب العالمين. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم.